Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Kwanan mu 10 a garin Gada a gidan Gwaggo Halima muna shan ƙauye. Mun zazzaga gidajen 'yan uwa da abokan arziki, sai mamakin girma na suke da yadda na zama. Cikin haka ne wani abokin wasa na ya ganni ya ce yana so na, Hisham, wanda yake karatu a Usman Dan Fodiyo University Sokoto, yana shekarar ƙarshe. Lokacin da ya tunkare ni da magana, na nuna mishi ina da mijina, ya ƙi yarda, har sai da ya danganta da Gwaggo Halima yana mata magiya kan shi fa da gaske so na yake. Gwaggo Halima bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta gaya mai gaskiyan cewa ina da mijin da zan aura tun kafin na fito duniya, kuma yana nan yana jira na. Da wannan maganar Gwaggo Halima ta raba ni da Hisham. Bayan shi ma na samu hare-haren wasu samarin da dama ni da Zafira. Wannan dalilin ne yasa muka dawo kawai ba shiri, saboda sanin halin Zan na kishi. Gashi ma yana fushi da ni, bai neme ni ba, ko ta wayar Gwaggo Halima bai neme ni ba tunda muka zo har gashi muna shirin komawa. Bayan mun koma, Zafira da rariyar baki ta je tana ba su Umma da Nena labarin abin da ya faru a Gada. Karaf ya faɗa kunnen Zan. Ranar kuwa ya ta bala'i, ya kuma tafi gidan Alhaji Tsoho ya zauna mai kan shi fa sai an ɗaura mai aure da matarsa. Da ƙyar Alhaji Tsoho ya lallashe shi da cewa ya bari ya ga duka iyayen nashi su yi magana, abin da suka yanke shi kenan. Da haka ya haƙura ya bar maganar. Bayan kwana 2 Alhaji Tsoho ya tara duka 'ya'yan shi, dama suna taruwa duk bayan wata 2 domin tattauna abin da ya shafe su. Nan ya sako maganar zai da buƙatarsa. Tun kafin ma kowa ya ce komai, baban Kaduna ya ce ba zai yiwu ba, duka duka nawa Zan ɗin yake? Shekarunsa fa 27 ne, karatunsa ma bai gama ba, me ya tara, me ya ajiye? Nan fa ya fara faɗan cewa zai samu Zan ɗin maza ya bar wannan magana, karatu za su koma dukkansu, shi da Haddir ɗin su ƙara ɗaukan kwas kan abin da kowannensu ya karanta. Jin haka ya sa kowa ya yi na'am da maganarsa. Shi da kanshi ya samu Zan ɗin ya mai fata-fata, kana ya shiga taitayinsa. Ya kuma ce in ya sa tsiya ba zai auri Halimar ba sai ta gama digiri. Jin haka ya sa ya bar maganar. Sanin hannun baban Kaduna kaifi ɗaya ne. Zarina da Haddir sai dariya suke ganin yadda Zan ɗin ya zama abin tausayi. Sai laifin ya shafi har da ita Zainar tasa. Wajen sati ya ɗauka baya mata magana, ko ta yi mai magana sai ya ɗauke kansa. Kan haka ta samu Abba ta ce ita ma tana son a yi musu aure yanzu. Ta ce ba za ta iya ba, shi kenan fushin ya shafe ta. Da ƙyar ta lallashe shi ya haƙura aka wuce wajen. Bayan haka sun taɓa zuwa biki Kano, bikin babbar ɗiyar Inna Ruƙayya mai suna Asma'u. Abin da ya sa ma ta je har da Zain ɗin ya je ɗaurin auren shi ya sa ya bar ta ta je. Amma sai da ya yi nadama da wani abokin ango ya maƙale ma Halima a wajen lancin. Ranar kuwa kowa ya ga ƙaunar da Zain yake ma Halima, ko kayanta bata ɗauka ba ya kwashe ta suka koma Bauchi. Sai dai su Zafira bayan an gama biki suka dawo mata da shi. Ko tafiyar sama Mumbai sai da aka sha fama da kuma tarin alkawarin da Nina ta ɗaukan mai na kula da duk wani motsin Zainar tashi, kada wani ya zo daga baya ya ɓata mai shirinsa, da kuma tabbacin da Alhaji Tsoho ya bashi kan ko bayan ransa ya san 'ya'yansa za su so su cika wasiyyar Maryama kan aurensa da Halima. Dalilin da ya sa hankalinsa ya kwanta kenan ya tafi ya bar Zainab tashi. Zuwa lokacin da zai dawo, ta kammala secondary school ɗinta, sai maganar auren. A ɓangaren Dina kuwa, da farko da suka dawo Najeriya baya magana da ita, duka hanyar da ya san za ta same shi ya daƙile shi, saboda yana son cika mahaddir alƙawarin da ya ɗaukan mai. Sai dai ya yi ƙoƙarin ya jure ya kasa, rasa dalilin da ya sa yake kasa rabuwa da Dina ɗin. Tun yana Bauchi ya fara neman ta, suna magana sama-sama, sai komawarsa Mumbai ta sauya komai, domin Dina tana kai mai ziyara har can su sheƙe ayarsu son rai. Ba wanda ya sani, dama Haddir ne ke gaya mai gaskiya kuma ba sa tare. Sai kawai Zan ya koma ruwa tsundum, duk da wani lokacin yana so ya daina ko domin Zainarsa, amma kuma sai ya kasa. Gashi dai ya daina hulɗa da kowace mace sai Dina. Dinar ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen yakice ta, amma ina, tana ƙara shiga jikinsa ne wanda ya rasa gano dalilin haka. Suna shekara ɗaya da tafiya aka yi bikin Zarina, wanda ta auri wani Bakatsine mai suna Jawad. Ma'aikacin kamfanin shimfiɗa tituna kuma babba ne a wajen. Allah sarki, daga Haddir har Zain ba wanda ya halarci bikin. Har a cikin zuciyar Zarina ta ji wani iri, amma ya za ta yi tunda ba hali.
Da farkon bikinta a Katsina suka fara zama. Bayan wata 3 kuma approving letter ɗinsa ta fito, ya samu aiki a babban birnin US America da wani babban kamfanin shimfiɗa kwalta na ƙasar. Da farko shi kaɗai ya fara tafiya, bayan wata ɗaya kuma ya dawo ya kwashi Zarina suka tafi zama na dindindin. Tunda sun mai takardar zama ɗan ƙasar, sun ba shi gida da mota da komai na buƙatar rayuwa. Dukkansu suka yi sallama da ahalinsu suka koma can da zama. Bayan komawarsu da wani lokaci, Zarina ta kira waya ta ce ta samu aiki a gidan rediyon da ke shiyarsu. Iyayenta suka taya ta murna ainin. Sizan suna gab da dawowa muka yi kandi ni da Zafira da Umar Faruk. Lokacin ya Sadiq babba yana ABU Zaria inda ya fara masters ɗinsa. Muna kammala makarantar iyayenmu suka fara shirye-shiryen aure na da Zain kamar yadda suka yi mai alƙawarin. Tuni sun kai can gada da saƙon lokacin yayi da za su cika wasiyyar Maryama. Gwaggo Halima ta fi kowa murna da haka. Zain yana Mumbai aka saka lokacin bikinmu nan da shekara ɗaya. Bayan ya dawo ya fara aiki ya samu muhallinsa, duk da wannan ba matsala ba ne, amma iyayensa sun fi son ya zauna da ƙafafunsa. Daga ni har Zain an rasa wanda ya fi kowa murnar wannan auren. Sai dai ni na ɓoye tawa murnar saboda kunya, amma shi kam daga can kamar ya yi tsuntsuwa ya dawo. Har yana manenan ƙorafin an saka lokacin biki da tsaho, ta ce kar ya damu kamar gobe ne. An yi haka da wata 5 Haddir ya fara dawowa, tsakaninsa da Zain kwana 10 ne shi ma ya diro. Abin da zai ba kowa mamaki, da haɗin kayan lefensa ya dawo, akwatunansa 12 ya yi mazainarsa da 'yan kuɗaɗen da ake ta biyan su tun suna London. To da yake baya komai da su tunda komai iyayensa sun ɗauke musu wannan nauyin. Sai ya rinƙa tara su domin irin haka. Kowa ya jinjina ma ƙoƙarinsa sosai. Nena sai murna take, yaronta ya ƙara hankali. Umma kuwa sai shirin aurar da ni kawai take. Abin da kowa na tutiya dai zai aurar da nashi. Suna dawowa ba ɓata lokaci suka fara aiki na dindindin a asibitin da yake zaman jiran su, duk da sun samu gayyace-gayyace daga asibitoci da dama, amma suka ture wannan buƙatar, suka ce sun yi karatun likitancin saboda su cika ma kakansu burinsa. Sun yarda sun kuma amince za su yi aiki tuƙuru a asibitin da yake mallakin wanda ya yi sanadiyar kawo iyayensu duniya ne, ko da ba za su samu komai ba za su yi haƙuri da ɗan albashin da asibiti za ta dinga ba su. Dalilin fara aikinsu yasa suka gayyato likitoci abokan karatunsu domin su zo a yi tafiyan tare da su. Dr. Imran abokin karatun Haddir ne, Dr. Peter kuma a cikin asibitin suka zo suka same shi. Lokacin da suka fara aiki sai Haddir ya kama wani flat house nan kusa da asibitin saboda je ka dawo. Alhaji Tsoho ya yi ta ciwon baki, Haddir ya dawo wajensa ko wajen Abba Usman ya zauna, amma ya yi biris da maganar. Sun fara aiki da wata 5 bikin Zan da Zainarsa ya taso, aka fara shirye-shirye. Sai ana gab da bikin ne Abba Usman ya damƙa ma Zan makullin ƙaton gidan da ya gina mai a Federal Low Cost wanda za su zauna shi da Halima. Farin ciki wajensa ba a magana. Su kuma su Umma suka ɗauki masu tsara gidaje suka kai suka ga yanayin gidan, suka saki kuɗi zuwa kawai suka yi suka tsara komai. Duka iyayen nasu suka haɗu suna gudanar da duka shirye-shiryen. 'Yan gada ma Abba Usman ya ce kar su damu, daga Halimar har Zan duka 'ya'yansu ne, kuma zai yi abin da kowane uba na gari ke ma 'ya'yan shi. Dole suka zuba ido suna ganin inda tsananin karamci da dattako ke aiki. An yi auren Zan da Halima tana da shekara 20 cif a duniya, shi kuma yana cikin shekara 29. Wannan biki ya tara ɗimbin tarihi, hatta Zarina da ke US ta zo, Sadiq babba ma ya zo daga makaranta. Duka iyalan baban Kaduna da na daɗin Abuja, Inna Hannatu da nata iyalan, haka ma Inna Rukayya ita ma da nata ahalin. 'Yan gada ma sun yi bajinta, mota biyu suka yo, ɗaya na mata ɗaya na maza. 'Yan ɗaurin auren da aka ɗaura shi a gidan Alhaji Tsoho, wanda Abba Usman ya zama wakilin amarya, yayin da baban Kaduna ya zama wakilin Zain kuma ya biya mai sadaki. An sha shagalin biki, Haddir ne babban abokin ango, yayin da Zafira ta kasance ta hannun daman amarya. Sun yi lancin da Dina, wanda hotunan Dina ne suka dinka yawo. Har Zakiya Nuhu kawar Dina ta ci karo da shi, wacce ta samu aiki a hukumar layin MTN. A nan Bauchi take da ofis, nan take zaune tunda har ta sayi gida da mota. Dina ba ta da labari domin duk rashin riƙe sirrin Zain bai iya gaya mata zancen aurensa ba. Sai da Zakiya ta gaya mata, ta kuma tura mata hotunan Dina da ta ga 'yan uwa da abokan arziki sun ɗora a kafafen yaɗa zumunta. Lokacin Dina ta gama karatunta ta dawo Kano har ta fara aiki a asibitin Malam Aminu da ke nan Kano a matsayin cikakkiyar likitar mata. Lokacin da ta ci karo da hotunan Zain da Halima, hauka ne kaɗai Dina bata yi ba. Sai da Zakiya ta baro Bauchi ta zo tana lallashinta da bata baki. Washe gari suka koma wajen malamin su, nan yake ƙara tabbatar musu da cewa daman ya gaya musu tsakaninsu akwai aure da zuri'a sosai, ita ma tsakaninta da shi akwai aure, sai dai bai san yaushe ne ba.
Bai kuma san wani turnuƙu da duhun da ya gani a cikin lamarin ba. Haƙuri ya bata da cewa ta je ta jira lokaci, amma ya gaya mata in dai tana son mallakar Zain har abada, to sai dai ta daina sukan matarsa wacce duk duniya ba wacce yake so bayan iyayensa sai ita. Da haka suka tattaro suka dawo Bauchin, ta koma gidan Zakiya tana jinyar zuciyarta, ita take ta aikin lallashinta da bata baki kar ta damu, Zain ba zai barta ba tunda malamin ya riga ya tabbatar mata. Da wannan maganar yasa hankalin Dina ya kwanta har ta tattara ta koma Kano saboda aikinta. Lokacin tuni babanta ya zama kwamishinan kuɗi na jihar Kano Dabo. Faɗar irin gyaran da na sha wajen Umma ba a magana, ta min abin da ko a 'ya'yanta bata musu ba. Ba ma ta tuna wai ɗanta zan aura, kawai ita ni ‘yarta ce, zan auri wani ne can daban, wato babban yaron Nene. Ita ma Nene ta yi rawar gani sosai da bajinta, an kai amarya gidanta na aure tare da nasihan duka iyayen riƙonta da kuma ahalin iyayenta na gada. Goggo Halima ta yi mata nasihan zaman lafiya da haƙuri da kuma yadda za ta gyara zamantakewarta. An yi biki lafiya, 'yan uwa da abokan arzika sun koma gidajensu da fatan zaman lafiya ga ma'aurata. Faɗar irin daren farko da ya gudana tsakanin Zan da Halima ɓata baki ne, domin shekara 20 yayi yana dakon jiran ganin wannan ranar, bai tausaya mata ba. Sai da ya fanshe waɗannan kwanaki ya ji Halima daban a cikin sauran mata kamar yadda take daban a cikin zuciyarsa. Wata irin soyayya da zaman amana da yarda da kai suke ma juna. Zan ya riga ya gama sangarta Halima da salon soyayyarsu, ita kuma ta gama yardan ma kanta, ba ta da wani wanda za ta yarda da shi bayan Zan. Shine duka sirrinta, ta gama bashi duka yardarta, ta ganin shine abokin sirrinta, shi ma haka tana ganin shine kaɗai ya san rauninta. Tana ganin bayan iyayenta ba wanda zai kai adadin ƙaunar da Zan yake mata, shi yasa ita ma ta sadaukar mai da duka kanta da komai nata domin biyan sa bashin ɗimbin ƙaunar da yake mata. Bata taɓa kawo ma kanta wata rana Zan zai iya cin amanarta ba, shi yasa zuciyarta da ruhinta suka gama bashi dukkan wata yarda. Bayan auren Zan da Halima da wata 2, duk yadda Zan ya so kada ya nemi Dina sai da ya neme ta. Saboda su kasance tare yasa ya yi mata tayin aiki a asibitinsu. Ba gardama ko neman shawara kawai ta amince, kuma ta gaya mahaifinta ga ra'ayinta. Bai tsaya son jin dalilinta ba ya amince mata saboda yana son ta kuma ya riga ya bata damar yin abin da ta ga dama. Haddir kuwa rana tsaka ya ga Dina a cikin asibitinsu da sunan sabuwar ma'aikaciya, mamaki ya kama shi, bai iya shiru ba sai da ya yi ma Zain magana kan me yasa ya gayyato Dina. Ya bar ta can Kano inda ta fara aikin ta mana, ko ya dawo da ita kusa da shi ne saboda su ci gaba da daga inda suka tsaya. Nan suka yi ta ɗauki ba daɗi da Zan ɗin ya musa ma Haddir zarginsa a karo na farko, ya yi mai ƙarya ba saboda komai ba. Zan yana jin kunya Haddir ya ƙara kama shi da laifin da ya yi mai alƙawarin ya daina. Uwa uba kuma ga Halima wacce ba ta inda ta rage shi. Aurensu duka wata 2 amma kuma har ya fara cin amanarta. Ko shi yana son ya yakice Dina a cikin rayuwarsa tunda ba son ta yake ba. Ya daɗe da gaya mata ba zai iya aurenta ba, su rabu, amma abu kamar zanen ƙaddara tun da ta shigo rayuwarsa ya kasa yakice ta. Tun zuwan Dina asibitin Dr. Imran ya ƙyalla ido ya ganta, ransa ya biya, dama mayan mata ne. Tuni yake taya nurses ɗin nan wadda ta ƙi bata kai, shi kenan yayi ƙoƙarin tusa kansa amma Dina ta ƙi bashi fuska, har fito mata yi da maitarsa amma ta watsa mai ƙasa a cikin ido. Zai gane Zan take so, shi kuma sai yana ziga ta da cewa Zan baya son ta, kowa ya shaida mace ɗaya yake so, ita ce first love. In yana faɗa mata haka ci take kamar ta mangare shi, ya gaji da maitarsa bata kula shi ba, amma duk da haka bai haƙura ba. Tsakaninta kuwa da Haddir gaisuwan sama-sama ne kawai na waɗanda suke aiki a waje ɗaya, amma ta riga ta sani tun farko ba ta burge Haddir. Wani lokacin Zan yana kauce ma haɗuwarsu da Dina, amma ita ke hilatarsa zuwa gidanta can su lalace. Ko a ofis ɗinsa bai so suka fara wannan mu'amalar ba. Amma Dina ta yi ma Zain farin sanin da ta san hanyoyin da take kunno shi. Shi yasa baya iya kauce ma tarkonta. Sun sha yin faɗa kaca-kaca kan first love ɗinsa. Daga baya kuma su koma su ɗinke. Likitoci da dama suna ɗora musu zargi, amma rashin shaida yasa kowa ya kau da kansa, tunda Zain ɗin kwata-kwata bai da sakewa, saboda nan ba wata ƙasa bace, gida ne, kuma duk abin da zai yi mara kyau zai iya taɓa mutuntakarsa da ta gidansu, shi yasa yake ƙoƙarin kiyayewa. Bayan aurensu ne Halima ta yi JAMB ta ci, ita da Zafira suka rubuta kuma dukkansu sun ci, dukkansu ABU Samaru Zaria suka samu, amma Zain ya ce Zainarsa ba za ta yi ba. Dole Zafira kaɗai ta tafi, ita ma ɗin an sauya mata BUK Kano ta tafi, tana zaune gidan Inna Rukayya. Tare suka fara karatu da 'yar autanta mai suna Shema'u. Shi kuma Faruk ya tafi ƙasar ƙetare, wato Chicago, inda ya fara karatun digiri ɗinsa a can, a yayin da shi kuma Zain ya sauya ma Halima makaranta zuwa ATBU Bauchi. Ta fara karanta BSc Mathematics. Tana shekarar farko ne lokacin ya siyi motar hawa, ita kuma Abba Usman ya siya mata tata saboda zirga-zirgar tafiya makaranta. Tunda Zain yana zuwa wajen aiki, bai zama lalle tafiyansu ta zo ɗaya ba. Shi dai Zain ya bata gudunmawar siya mata tsaleliyar waya, sai ta ba ma Zainab tsohuwar tata wacce Abba ya siya musu ita da Zafira tun suna gida. Tun zuwanta makaranta suka haɗu da Laila Adam, kwas ɗinsu ɗaya kuma sai halinsu ya zo ɗaya. Tun da ita ma Lailan akwai ƙoƙari, a nan garin Bauchi take da zama ita da iyayenta, duk da ba masu hali bane, suna da rufin asiri. Bayan Zafira, Laila ce kaɗai Halima ta yarda ta sake ƙawa da ita, tunda Zafira tana makaranta sai dai in sun yi waya. Duk wanda ya zauna da Halima dole ya san waye first love a gare ta. Laila ta je har gidan Halima, ta san Zain, shi ma ya san ta. Tunda yana zuwa ɗaukanta wani lokacin in bata je da motar ta ba, har gidan su Umma ta je. Ta sha kuma raka Halima gidan Alhaji Tsoho su je su gaishe su. Yarinyar tana da hankali, shi yasa har Zain ya yarda da Halima ta yi ƙawance da ita. Halima bata taɓa ganin Dina ba sai sau ɗaya da Zain zai kai ta makaranta. Ranar motar ta ba lafiya, tana wajen gyara. Sun fito sai ya sami kiran gaggawa daga asibitin, sai ya fara biyawa da ita asibitin har cikin ofis ɗinsa. A wannan ranar ne wasu suka ga first love ɗin Dr. Zain. A ranar Zaina ta ga Dina, ta ganta ido cikin ido, tunda bata san da zuwanta ba. Ta shiga ofis ɗin Zain ɗin ne ta ganta, ganin ta tsaya tana kallonta ne ya sa shi Zain ɗin ya gabatar da Halima ga Dina. Ita ma Dinar ya gabatar da ita akan cewa abokiyar aikin su ce Dr. Dina Gaddafi Sharif. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain. Mallakar Jamila Umar Janaf, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.